Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Tsinuwar Uwa wanda S. Reza ya wallafa. Salis ɗan jarida ne shi, sai dai ba mai ɗauko rahotanni ba ne, shi mai gabatarwa ne. Yana gabatar da hira da manyan mutane, 'yan kasuwa ko 'yan siyasa da kuma celebrities kala-kala ta kowane fanni. Ranar ya tashi da labarin barin Siyama aikin model, wanda abun ya faranta masa rai sosai, jin har tana faɗin aure za ta yi. A ranar ya kira ta bata ɗaga ba, ya yi mata magana ta WhatsApp, nan ma babu amsa, sai ya tura mata saƙon godiya da irin wannan karramawar da ta yi wa aurensa. Yanzu bikin wata 3 ne da kwanaki, hakan ya sa ya bari akan sai ya dawo zai je har gida ya yi mata wannan godiyar. Kwana 4 da faruwar wannan yana gida domin ranar babu aiki. Yana zaune suna cin abinci gaba ɗaya har da su Dadi da Sani da Sadiq da Latifa da Nana da Momi da Anti. Hajja da Inna ne kawai ba sa gurin. Baka jin komai sai ƙarar cokula. Domin tsarin gidan ne muddin ana cin abinci ba a magana, sai dai ko magana ce mai muhimmanci sai a yi a wannan lokacin. Sani sai satar kallon Nana yake yi, yana son ganin abin da zai tsinta a jikinta. Shi tun ba yau ba yake son ya kalle ta ya ga wani abu da zai iya jan hankalinsa zuwa gare ta, amma baya ganin komai. A zuciyarsa ya jawo Inna Allah ya isa ya fi cikin kwando. Yarinyar da gata nan kamar sillan kara, ƙirji kamar nasa, shi fa gani yake yi ko tsawa ya yi mata za ta iya karyewa. To wai su mutanen gidan ba sa ganin zubin tsarin halittar yarinyar ne, wadda yana tabbacin iska mai ƙarfi zai iya tafiyar da ita ba tare da jinkiri ba. Nana kuwa gaba ɗaya tana kula da irin kallon da yake mata. Hakan yasa ta kasa sakewa sai kakkaucewa take yi. Daga ta ɗaga ido sai ta ga yana kallonta. A ranta tana tunanin to ko dai maye ne wannan. Latifa kuwa duk tana ankare da su domin dama haka yake mata, ko makaranta za su je ya dinga kallonta kenan yana haɗe rai. Sai dariya take yi ƙasa-ƙasa abinta domin ita dai ta ji daɗin wannan haɗin mai zuciya da mai haƙuri. Tsaki Sani ya ja wanda ya sa kowa kallonsa. Ganin ana kallonsa ne ya gane ashe a fili yayi. Momi ta ce lafiya dai ko? Ya ce babu komai. Dadi ya ce babu komai sai kawai ka yi tsaki, ko ka zama tsaka ne ba mu sani ba. Dadi ya faɗa da sigar wasa. Ya sunkuyar da kai. Salis ya ce ran maza ne ya ɓaci, ko dai abincin ne bai yi daɗi ba, shi ma ya faɗa da tsokana. Momi kuwa da ita ma tana kula da komai tsakaninsa da Nana sai ta ce ba dole ran maza ya ɓaci ba, ana neman yi wa yaro auren dole sai ka ce wani ɗan tsuntuwa. To ai ko ɗan tsuntuwa ne ai a bashi zaɓi. Dadi ya ce ko ban isa na yi magana ɗin ba ne. Ya yi maganar da ɗan ɓacin rai domin ransa ya ɓaci. Dama haka take masa tun lokacin da ya yarda da wannan haɗin. Duk lokacin da za ta yi magana sai ta yi masa shagube. Ita dole wai mai ɗa za a yi masa auren 'yar talaka kuma 'yar ƙauye. Nana na jin haka ta tashi ta bar gurin. Latifa ta bi bayanta. Sani ya bi bayan da kallo yana Allah wadai da bakin Inna. Dadi ya buɗe baki zai fara faɗa, wayar Salis ta hau ƙara. Yana dubawa ya ga abokin aikinsa ne. Ya ɗaga ba tare da ya matsa daga gurin ba. Jin Salis ya amsa kira ya sa Dadi fasa yin magana. Sai hannu da ya nuna mata ya girgiza kai. Ita kuma ta ja kwafa. Anti dai abincinta kawai take ci hankali kwance tana sauraron su. Da sauri Salis ya furta what? Ya kashe wayar yana kunna data. Tsabar gabansa na faɗuwa kafin datarsa ta kunnu har an sake kiransa, ga kuma karamar wayarsa ita ma da take ƙara. Shi kansa Dadi sai da abin ya bashi mamaki. Ya ce lafiya dai ko Salis? Salis bai iya amsawa ba har sai da ya buɗe bidiyo ɗin Siyama tana karɓar addinin Kiristanci, wanda yana fara kallo gaba ɗaya su ma suka zo bayansa suna kalla. Kasancewar wayar a speaker take ya sa kowa yana sauraro. Bayan ya ƙare ne ya kalli bidiyon ɗaurin aurenta da abokinsa Reza. Bayan sun gama kallo, Momi da ita kaɗai ta gane Siyama ta shiga salati tana godiya ga Allah domin tsafta gane komai. Shikenan Allah mun gode maka da ka raba mu da wannan masifar. Dama ni ban yarda wannan yarinyar ba, ashe da wanda take so har da barin addinin musulunci. O ni Allah, duniya ina zaki da mu? Dadi ya ce wannan ba Adam ba ne? Ya faɗa yana nuna shi. Sani ya ce shine Dadi. Anti dai mutuwar tsaye ta yi a gurin ganin Pastor Daniel na ta saburbuɗo addu'o'i. Ga Reza yana ta dariya, yarinyar ma haka. Ita dai bata san cewar ita ce yarinyar da Salis yake so ba. Ita dai tana mamakin yadda aka yi yake yin aure ba tare da saninta ba. Kuma gashi auren ma ba da Charity da ya zo ya nuna musu ba. Shi ma kuma Dadi bai gane cewar ita ce yarinyar da Salis yake so ba. Ya dai ga Reza na aure, kasancewar Siyama ɗin sai wanda ya yi mata farin sani zai gane ta a gurin. Gashi tana ta fama sussun koyar da kanta ƙasa. Dadi ya san Siyama a social media, amma ba irin wannan sanin da yana ganin ta zai iya gane ta ba. Shi ma Sani bai san cewar ita ce Salis ɗin zai aura ba. Kuma shi kallo 2 zuwa 3 ya yi mata ya gane ta. Hakan ya sa lokaci ɗaya ya fahimci cewar Siyama Olosha dai ta koma Kirista har ma Reza ya aure ta. Shi a tunaninsa kawai an turo wa da Salis bikin auren Reza ɗin ne wanda bai san an yi ba. Momi ce kawai ta gane komai domin ita ta san Siyama domin ta yi bincike a kanta kuma ta sa an mata. Dalilin haka ne ma yasa ta fara bibiyar ta a social media.
Dama ta ga postin ɗin da ta yi na cewar wai za ta daina aiki ta yi aure, kuma ta san abokiyar aikin Reza ce. Yana daga cikin abin da ya sa ma ba ta son auren. Salis ya yi shiru yana kallon su amma ya kasa magana. Dadi ne ya yi ƙarfin halin faɗin, wai dama Adam ɗin aure zai yi babu wanda ya sani a nan? Ina ce auren nasa ba yanzu ba ne, shi da wannan yarinyar da suka zo tare ko? Ko dai fasawa aka yi ne da ita waccan ɗin, amma ai ya ce an yi baiko. Yayi maganar yana kallon anti da kuma Salis domin sun fi kusa da shi sosai. Anti ta ce, wallahi ni ma ban san da auren ba, yanzu nake gani, kuma bai taɓa faɗa min ba. Momi ta ce, Alhaji, wai baka gane ta ba ne? Ita ce fa yarinyar da aka saka musu rana da Salisu, wannan model ɗin. Yanzu haka ridda ta yi ta koma addinin Kiristanci domin ya aure ta. Shine aka ɗaura ba tare da gayyata ba. Tsabar mamaki ya sa Dadi faɗin, what? Ridda kuma da kuma aure? Dama ya santa ne? Duk ya faɗa a rikice yana ƙara kallon Siyama ɗin da kyau. Ya kuma tabbatar da cewar ita ɗin ce. Sani ma ya kalli Salis da idonsa yake kan wayar. Sai yanzu ne yake fahimtar komai. Tashi yayi ya fita daga falon. Dadi na kiransa amma ina, har ya bar gurin. Bai ko juyo ba. Sani ya ce, wai dama Siyam Olosha ce yaya zai aura momi? Ya tambaya cike da mamaki. Ta ce, ita ce fa Sani, wallahi ita ce dai. Ni dama tun da aka fara wannan abun na kasa yarda da ita. A ce yarinya a samu aibu kusan 10 a kanta sai ka ce wata 'yar Allah ba mu. To gashi dai ashe akwai wanda take so har za ta iya barin addinin ta saboda shi. Ni dai Allah na gode maka da ka raba mu da ita. Sani ya ce, ikon Allah, amma wannan yarinyar an yi 'yar duniya da lahira. Ni fa dama ba taɓa burge ni ba. Tun lokacin da aka fara yaɗa cewar ta yi ridda na yi unfollowing ɗinta domin haushi take bani. Ashe dai da gaske ta yi ɗin. Dadi ya ce, to shi Adam ɗin bai san ita ce Salis zai aura ba? Dadi ya faɗa da mamaki bayan shi ma ya buɗe wayarsa ya ga bidiyo ɗin wanda ya gama bazuwa a duniya. Shi dai Dadi abin ya yi mugun ɗaure masa kai sosai. Momi ta ce, to ko ya sani ko bai sani ba Alhaji, yarinya ta koma addininsa ba dole ya aure ta ba? Kuma me zai hana shi ma ya sani bayan suna tare? Dama na sha faɗa masa ya rage shige masa domin ba dan Allah yake zaune da shi ba. Yanzu gashi ya zagaye ya aure masa mata har da tukuicin ridda. To me zai hana a ce wai bai sani ba? Wallahi ƙarya ne, yana sane yayi haka. Ai wata kusan ta zarce wata. Sani dai ya ce, gaskiya zai yi wahala idan ya sani wallahi. To amma ranar na ji suna cewa za su je gidan su yarinyar da yaya yake so. To ko ba su je ba ne? To amma idan ba su sani ba, ai ita yarinyar za ta san cewar abokai ne. Sani ya ce, kai, amma wannan yarinya ta iya haɗa bom. Antar ta kasa fahimta ta ce, wai Sani ban gane ba fa. Ita wannan yarinyar ita ce Salis zai aura wacce aka saka musu rana? Sani ya ce, eh wallahi anti, yanzu mommy take faɗa kuma ita ɗin ce. Dadi ya ce, kaga Sani, kai sauri ka bi bayansa, ban san ina zai je ba. Sani ya tashi da sauri ya fita. Anti ta dafe kai tana kiran Jesus. Mommy ta ja tsaki ganin Dadi zai bar gurin ta ce, baka ce komai ba fa Alhaji. Dadi ya ce, to me zan ce akan wannan abun kuma? Ko ka so kike na je Ingila din na ce masa ita ce matar da ɗana zai aura? Ya faɗa ya ƙara ci gaba da tafiya. Sadiq dai bai yi magana ba har ya bar falon. Anti dai tuni ta shige ɗakin ta, ta ɗauki waya ta fara kiran Reza. Mommy ta bi bayansa tana faɗin, to ai ko baka je Ingila ba ya zama dole a ɗauki hukunci akan wannan abun. Kuma tun wuri a tsayar da su daga wani yunƙuri kar ce zai sake ta don su aura masa. Dadi ko kula ta bai yi ba ya ci gaba da tafiya. Tun lokacin da Salis ya nuna wa Inna hoton Siyama, gaba ɗaya ta addabi kowa a gidan da irin kyawun Siyama da yarintarta. Kusan duk lokacin da Nana da Latifa suka je sai ta musu zancen. Hakan ya sa gaba ɗaya suka santa har ma suke following ɗinta. Sukan shiga page ɗinta su dinga nuna wa Inna komai na Siyama. Ita kuwa sai shi mata albarka take yi. Hakan ya sa lokacin da Latifa ta ga hoton bikin gaba ɗaya ta rikice. Hakan ya sa ta nufi sashen anti tana nuna mata. Amma anti ta nuna mata cewar ai ta gani kuma ta tabbatar mata da cewar yarinyar ce. Bata tsaya wata wata ba ta nufi ɗakin Nana ta same ta tana karatu. Da gudu ta shiga ɗakin tana faɗin, Nana, zo ki ga model ɗin Inna. Dama haka suke ce mata tunda Inna ta saka su a gaba. Sai da Nana ta cika da mamaki ta ce, wannan ba yaya Adam ba ne? Latifa ta ce, shine fa. Ta ce, to kaman aure fa suke yi ko? Ta faɗa kasancewar bidiyon bai ƙare ba. Littafin karatun ta ajiye ta ce, ke wannan ita ce kuwa? To ina Charity ɗin da zai aura? Latifa ta ce, amma wannan model ɗin Inna ɗin akwai mahaukaciya, saboda ta aure shi ne fa ta bar musulunci, shine yanzu suka yi aure. Ta ce, to yaya Salis fa? Latifa ta ware hannu alamar bata sani ba. Nana ta ce, wata sabuwa. To ko dai yaya Salis ne ya haƙura da ita? Ta ce, anya kuwa? Ta ce, mu je mu fesa wa Inna. Latifa ta ce, ai dole, dama na tsani wannan Charity ɗin wallahi. Sai dai ita ma Siyama ɗin ta ɓata min rai da ta yarda ta koma Kiristanci. Ai da ta tsaya a addinin ta kin ga sai ta jawo shi zuwa musulunci, amma yanzu ita ce ta bi shi. Nana ta ce, wai dama ana iya komawa addinin Kiristanci? Latifa ta ce, wasu mahaukatan suna komawa, amma fa hukuncin kisa ne ga wanda ya yi haka. Nana ta ce, wallahi ban taɓa ji ba sai yau. Hala Ma ba ta da iyaye ne ko kuma ba sani ba. Latifa ta ce ko kuma giyar soyayya ba. Haka suke ta tattaunawa har suka shigo ɓangaren Inna, suka samu tana karyawa cikin nutsuwa. Nana ce ta fara cewa, "Inna, barka da safiya." Inna na jin haka ta ture kwanon abincin ta gefe, ta miƙe ta shiga ban ɗaki, ta wanke hannu, ta dawo ta shiga ɗaki ba tare ta tanka musu ba. Ganin haka yasa suka bi ta cikin ɗakin. Suna shiga Inna ta ce, "Yau na ga jaraba. Ni fa tunda na gan ku kuku biyu kuna dariya na san ba alkhairi nake tafe da ku ba. Hakan yasa na haƙura da cin abincin ma kar na je na ƙware. Shine dan jaraba sai kun biyo ni har uwar ɗaka. Yanzu da zan ce wata ta yi min shara ko mutuwa zan yi sai dai na mutu na tashi na yi kayana. Barin ma wannan mai zubin uwarta ɗin, dama ke bana miki kallon mace domin babu abin da kika sani sai rashin kunya. Ni dai ina faɗa Ibrahim da za a cusa wa ke ya shiga uku, sai dai yayi ta haƙuri. Dama shi mai haƙurin ne. Har Allah Allah nake yi a yi wannan auren da yake gaban mu kafin lokacin da zai dawo a yi naku, ko idan kin je gidan nasa za ki yi hankali." Latifa ta ce, "To ni yar aikin ki ce da zan miki shara ko tsoron ki nake yi? To ko anti da ta haife ni bana mata shara, sai ke da ban haɗa komai da ke ba?" Ta faɗa da irin salon da innan take yi. Sai kawai inna ta ce, "Kin ga fice min a ɗaki na, shegiya dangin arna, jikokin iblis mai ido a tsakarka. Dama idan baki ba wa zai yi tunda kin sha a nono?" Da sauri Nana ta tsayar da inna da cewa, "Inna, wani labari muka zo miki da shi akan model ɗinki." Inna na jin maganar model ta ce, "Yar arziki kenan, wallahi kullum sai na yi mafarkin gata tana zuwa tana gaida ni har ƙasa, ga sharar da take min. Ni yarinyar nan fa idan an yi aure wallahi can zan je na tare, dama nan ba so na ake yi ba." Nana ce ta ce, "To ta yi aure abinta ta manta da jikanki, sai mu ga inda zaki tare ai." Tana faɗa ta miƙa mata wayar, tana kallon inna da ta kafe wayar da kallo kamar za ta shige cikinta. Shiko Salis yana fita ɓangaren sa ya shige, yana jin ana ta kiransa amma ya kasa ɗagawa. Abubuwan da yake buƙata ya kwaso ya shiga mota ya nufi gidan su Siyama. Yana zuwa ya tarar da 'yan sanda da yawa a ƙofar gidan, kasancewar yanzu an ƙaro wasu dalilin 'yan unguwar sun fara faɗin tayi da hukuncin kisa ne akan ta kawai a kashe ta. Dama da yawa suna jin haushinta, kuma sai ga bikin zuwa ya samu har da zannuwan ɗaurawa. Sai da 'yan sandan suka yi musu jan ido domin har an kama wasu kafin abin ya lafa. Hakan yasa ko da Salis ya zo suka hana shi shiga gidan, babu yanda bai yi ba suka hana shi, har da katinsa ya nuna, amma suka ce ba a ce ya bar kowa ba. Ya ce shi ne mijin da za ta aura. Nan ma dai suka ce ba san da wannan ba. A taƙaice dai haka ya juya bai shiga gidan ba. Gashi yana ta kiran layin ta ba a ɗagawa. Wani irin kishin ta yake ji, yana jin me zai sa Adam ya yi masa haka bayan ya san da ranarsa a kanta. Sosai yake tunanin irin maganganun da Momi take faɗa masa a kansa amma ya ƙi ji. Dama ta faɗa masa cewar ba dan Allah yake zaune da shi ba. Gashi yanzu ya masa halin nasu na Kiristoci. Idan ya tuna cewar sun yi aure sai abin ya ƙara dagula masa lissafi, wai har da barin addininta. To kenan dama soyayya suke yi, dama shi take so haka. Har yayi nisa ya tuna da Yaya Bala, da sauri ya shiga kiransa amma shi ma ba a ɗagawa. A ranar ya koma Kano, ko gida bai koma ba. Kira kuwa ya yi wa Reza ya fi kala nawa amma ba a ɗagawa. Haka ya sa a ransa cewa wallahi ba zai bar masa ita ba, ko Ingila ɗin sai ya tafi a yi uwar da za a yi. A ɓangaren Reza kuwa da kuka Charity ta shiga gidan nasa tana kwaɗa kiran sunansa. Da sauri shi ma ya fito suka yi ido biyu da ita. Wuyar rigarsa ta kama tana kuka tana tambayarsa me yasa zai mata haka. Ya manta da cewar aurensu ya kusa ne da zai auri wata. Sosai take kuka ta hana shi magana sai dukansa take yi, duk ta fita a hayyacinta. Jawo ta yayi ya fara yi mata kiss yana janta cikin ɗaki. Sosai ta shiga ƙwace jikinta tana kuka, shi kuma ya ki sakinta. Duk da haka bata fasa dukansa tana ture shi ba, sai dai ƙarfinsu ba ɗaya ba ne. Haka ya ƙarasa shigar da ita ɗakin dan so yake ya mantar da ita komai. Sai da ya tabbatar da yanzu ta nutsu shi ma haka kafin ya rungumo ta jikinsa yana ba ta haƙuri cikin wata iriyar murya da ta sa ta yi shiru tana sauraron sa. Ya ce, "Ke ce my first choice, ke nake so kuma kike so na. Maganar auren mu tana nan ba za a fasa ba. Ita wannan daɗi ne ya haɗa ni da ita saboda ta dawo Kiristanci, shine ya ce na aure ta. Yanzu haka ba ta Ingila, tana Najeriya gidan iyayenta." Charity cikin dashashshar murya ta ce, "Siyam Olosha ce fa abokiyar aikinka kuma model. Dama ina zargin kuna soyayya da ita, kuma gashi an ce saboda kai ta dawo Christianity. Ni dai ba zan iya kishi da model ba wallahi, kawai ka rabu da ita." Yace, "Ita ce ke so na, ni kuma ke nake so. Please dan Allah ki nutsu, ina tare da ke. You are my only one in this world. Ba ni da kamar ki, me na damuwa kuma?" Ya karasa yana sake haɗe jikinsu guri ɗaya. Haka dai ya shawo kanta har ta haƙura kafin ta koma gida. Kwana biyu da auren ya koma aiki, sai congratulations ake masa, shi kuma yana ta faman murna. Haka ya fara aikinsa shi shi kaɗai. Sai dai masu kamfanin suka nemi da ya kawo wacce suka ce.
Hakan yasa ya kira wacce Siyama ɗin ta zaɓa, ta zo aka yi gwaji, duk da bata ci yadda ya dace ba, amma saboda alfarmar da Siyama ta roƙa aka ɗauke ta. Suka fara aiki bayan an nuna mata komai. A ɓangaren Badawiya kuwa, yanzu cikin ta wata 4 kenan, babu inda take zuwa daga gida sai magazin ɗin da take ɗan leƙawa lokaci zuwa lokaci, kuma ba aiki take yi ba. Ba ta samu labarin Adawiya ba tun lokacin da abin ya faru. Tun tana jiran zuwanta har ta bar wa ikon Allah komai, domin ita yanzu tunanin tafiya Najeriya ma take yi idan ta haihu ko kuma kafin ta haihu ɗin. Takardar kuɗin suna nan a gurinta har yau bata taɓa ba. Ita kanta yanzu tana da kuɗaɗen da bata san adadin su ba, bayan gidaje da ta mallaka a Najeriya ta hannun manajanta. Yanzu haka har da mai aiki ta ɗauko mai dafa mata abinci da 'yan gyare-gyaren da ba a rasa ba. Labarin abin da ta gani yau ne ya sa ta farin ciki sosai, wanda ta daɗe rabon da ta yi. Wai Siyama ce ta yi ridda har da auren reza. Ita dama ta san Siyam na son man ɗin, amma bata kawo za ta iya yarda saboda shi ba. Idan ta ga yadda mutane ke aibata abin, sai abin ya yi mata daɗi sosai. Gashi kowane gidan rediyo an ɗauka, kuma abin daɗin ma wai iyayenta ba su sani ba. A fili ta ce, "Alhamdulillah, yanzu kam naki ya ƙare Siyama, shegiyar yarinya mai sa'a." Ai take ta yanke shawarar tafiya Najeriya tunda babu abin da take yi a nan kuma babu abin da take jira. Sai kuma wata zuciya take bata shawara akan ta zauna ta haihu, ko a da wuya za ta dawo ta rama abin da ta yi mata, domin ba za ta bar ta ba wallahi. Da wannan shawarar ta ci gaba da zama a Ingila tana renon cikinta. Ita ko a da wuya sosai ta nuna masa ta haƙura, idan ya zo haka zai zauna su sha hirarsu su aikata masha'arsu, ita kuma tana biye masa sosai har ya daina barin masu gadinsa su shigo idan suna tare. Yau ta gama shirya komai, yana zuwa ta tarbe shi suka fara aikata masha'arsu. Ko da ta ga hankalinsa baya gare ta, sai ta zaro wukar da ta yi wa ajiya mai kyau a ƙarƙashin filo, ta yanke al'aurarsa, rabi a hannunta rabi a jikinsa. Kafin ya yi ihu ta toshe masa baki, ta danne shi da filo ta hau kai, tana kallo yana ihu yana shure-shure har ya gama. Tashi ta yi, ta ɗauki rigarsa ta saka, ta saka wandonsa, sannan ta saka hularsa fesin cap. Har za ta fita ta dawo ta saka takalminsa, sai kuma ta ga yayi mata yawa. Ta cusa 'yan tsummokarai a ciki ta saka. Wannan karan da ƙyar ya shiga, kallon gashin kanta ta yi sai ta ɗaure shi ta tura shi cikin riga. Kasancewar shi ma Dele yana da gashin yasa ta ɓoye tsayin nata. Har za ta fita ta ga hannunta duk jini, komawa ta yi ta wanke hannunta ta goge, sannan ta ga wayarsa a ajiye, ita ma ta ɗauka. Gaba ɗaya a rikice take, tana tsoro, ba ta son su gane ita ce. Ƙofar ta buɗe ta ga babu kowa a ƙofar farko, hakan yasa ta nufi wata ƙofa da ta gani. Tana shiga ta gansu zaune suna cakewa abunsu, ga su duk turawa babu baƙin fata a cikinsu. Suna ganin ta suka miƙe tsaye, ita kuma ta dake ta kara waya a kunne kamar mai amsa waya. Har za su biyo ta ta ɗaga musu hannu. Tana fita ta ga wani tsaye shi ma a waje, alamar shine driver ko kuma mai kula da shige da fice. Shi ma har ya nufo ta ta ɗaga masa hannu tana yi kamar mai magana a wayar. Tana shiga motar ta ja ta a sukwane ta bar gurin. Tana barin gurin su kuma suka fito da gudu suna kiran na wajen. Take suka shiga mota suka bi ta. A bakin titi ta ajiye motar da wayar, sannan ta tare wani mai motar ta shiga. Gidan Badau ta nufa, tana zuwa ta fara kiranta da ƙarfi. Badau da fitowarta daga wanka kenan ta ji an turo ƙofar ɗakin an shiga, ta ce, "Ina kuɗina da kika sace mun?" Ta faɗa kamar za ta shige jikinta. Badawiya ta ce, "Kin bani ajiyar kuɗi ne dama? Ina ce kashe ni kika yi niyyar yi, Allah bai yi ba. To wallahi kin yi ƙarya a Dawiya." Mari ta sauke mata, sannan ta cakume ta, ta tura ta kan gadon, tawul ɗin jikinta ya warware. Ta cakumo ta da ƙarfi, dama an daɗe ba a haɗu ba. Nan ita ma ta daddage ta falla mata mari. Sosai faɗa ya kaure, kowa na neman makasa. Ganin dai da gaskiya da wuya take ya saba da wuya sai ƙoƙarin ture ta take yi, domin har ga Allah ta tsorata da ganinta, ga ta kuma da kayan maza kuma duk ta zuwa burkici. Daga faɗa kuma sai suka juye suka fara aikata masha'arsu. Sai daga baya Adawiya ta shiga ban ɗaki ta yi wanka, ta zo ta buɗe kayan Badau, ta ɗauki ƙananan kaya, riga da wando ta saka, sannan ta ƙaraso kan gadon da har lokacin Badau idon ta a rufe yake. Gaba ɗaya tunanin abin da za ta yi wa Adawiya take yi wanda za ta huce. Adawiya ta ce, "Banwale, I'm sorry for everything, please. Na yi nadama akan abin da na yi miki. Wallahi sharrin shedan ne, kuma yanzu na gane gaskiya. Please, I'm so sorry, kin ji? Na tuba, ba zan sake ba. Wallahi yanzu zan zauna da ke cikin amana da gaskiya kamar baya. Yanzu haka abin da ya faru da ni ya zame min izina. Dele Ali ne ya sace ni." Nan ta bawa Badau labarin abin da ya faru har yanke masa al'aura da ta yi. Badau ta miƙe zaune ta kalli ‘yar uwar ta cike da mamaki ta ce, "Ademele, kin sauya, wallahi ba ke bace, yanzu tsoro kike bani, ba zan sake yarda da ke ba. Kuma har da kisa, me zai sa ki kashe shi? Ko da yake ni ma kika yi yunkurin kashe ni bare kuma shi." Ta ce, "Ba dan Dele ne yayi sanadiyar bari na VIP akan kawai na ce ba na son sa, sannan ya sace ni ya maida ni matarsa. Shin idan ban kashe shi ba me kike so na yi masa?" Ta ce, "Please, ina kuɗi na? Na san A nan na bar su, Najeriya zan tafi, ba zan iya ci gaba da zama a nan ba. Badau ta ce, Ademele, wannan kuɗin na waye? Kuma a ina kika samo su? Ba kin ce min VIP sun ƙwace kuɗaɗen da ke gurin ki ba? Ta yi dariyar yaƙi ta ce, damfarar su muka yi, shine yasa na ce miki bana son zama domin za a iya nema na. Ban faɗa miki ba ne, na je Najeriya kwanakin baya, na shiga Lagos, har gida na je. Badau ta yi mata wani irin kallo ta ce, yin me? Ta ce, dubawa ko sun mutu ko suna raye mana. Ta ce, Adawiya, haka muka yi da ke? Ta ce, sorry, kawai na je ne domin na nuna musu cewar muna raye. Ta ce, please ɗauko min kuɗin, zan je na ciro su, gobe nake so na tafi. Kin ga yanzu ni ban da damar yin aikin model kuma, so dole ne yanzu na san inda zan zauna. Sannan ban faɗa miki ba, wannan munafikin ya mutu. Badau ta ce, ya mutu ko kin kashe shi? Da sauri ta kalle shi ta ce, wa ya faɗa miki? Ta ce, social media mana, kuma kin manta ina da contact ɗin Sarah da Nusi? Amma dan Allah mai Oga Peter yayi miki, please Adawiya? Ta yi dariya ta ce, ina baki shawara ke ma ki bar Ingila domin komai zai iya faruwa da ke. Badau ta ce, ga wani good news and bad. Nan take ta bata labarin halin da Siyama take ciki har da bidiyo ɗin. Sosai Adawiya ta yi mamaki ta ce, yanzu ga wata damar da za ta sa shi ma Reza ɗin da iyayensa da kowa su sake tsanarta. Badau ta ce, kuma dai haka. Ta ɗauko mata takardar kuɗinta a ranar ta fita ta ciro kayanta, sai dai ba gaba ɗaya ba. Sai da ta yi sati ɗaya a gidan Badawiya ba sa fita ko nan da waje. Zuwa lokacin ta sake waya ta dawo da komai nata, sannan ta fara aikinta domin yanzu ta bari akan sai Badau ta haihu za su tafi Najeriya tare. Mi sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan.